الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. يوم السلام عليكم. عن سعد عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: من سعادة ابن آدم رضاه بما قضى الله له، ومن شقاوة ابن آدم تركه استخارة الله، ومن شقاوة ابن آدم سخطه بما قضى الله. Wannan kuɗa ƙara ta mana, kun rage ta.
Ba ta yi ba.
An karɓo daga Sayyidi Sa'ad, Allah ya ƙara masa yadda, ya ce maza Allah tsira da aminci su tabbata gare shi ya ce: min sa'adati ibni adama, yana daga sa'ada wato arziki na ɗan adam, ridahu yaddasa bima qada Allahu lahu, yaddasa da abin da Allah wato ya yadda da shi, ma'ana ya hukunta shi. Yana daga zaman lafiyan mutum na duniya da na lahira, to yadda da abin da Allah ya hukunta masa. Wa min shaqawati ibni adam, yana daga rashin zaman lafiya ta ɗan adam ta duniya ko ta lahira, tarkuhu istikharatan lahi, rashin wato barin baiwa Allah zaɓi. Wa min shaqawati ibni adam, tana daga shaqawa rashin arziki na ɗan adam, suhutuhu bima qada Allahu lahu, fushi da abin da Allah ya shirya masa. To wannan wato magana ce mai matuƙar muhimmanci, cewa in dai Allah ya yadda, mutum ya yadda da abin da Allah ya shirya masa, to sai ya zauna lafiya, ya zauna da Allah lafiya, ya zauna da bayan Allah lafiya. Baiwa Allah zaɓi wato yana daga rashin wato yana daga shakawa, ma'ana rashin arziki, ko ka ce rashin samun kwanciyar hankali, rashin baiwa Allah zaɓi akan abin da za ka yi. A nan wato kullum abin da Allah yake so tare da ɗan adam, ka rinka ɗauka cewa idan akwai wanda ya fi makahu rashin iya ganin gaba, to kai ne. Waye mai ido? Waye wanda ya san komai, ya san ko'ina? Allahnka. To tunda kana da Allah, duk abin da za ka yi ka bashi zaɓi. Daga kai sai shi: Ubangiji, ina son in yi kaza, Allah ina roƙonka ka zaɓa man abin da ya fi alkhairi, kuma ka hore mai shi, ka sauƙaƙa mai shi. To wannan shine abin da ita kanta nafila ta istihara ta kunsa. To istiharar nan ta a sunna ba wai wani abu za ka gani ba. In kai istihara ta sunna, ba wai ƙasar ɗin abin za a sa maka ba, a'a, sai dai ka ji cewa eh, abu kaza ga dukkan alamun da suke zo maka a ƙwaƙwalwarka da tunananka, abu kaza ya fi abu kaza kyau, ko kuma ga dukkan tunane abu kaza yinsa ba da kyau, saboda akwai kaza, akwai kaza. To wannan ita ce istihara. Abin da ya sa jama'a kullum mu'amala tsakaninmu da Allah, abin da yake so mu sakan masa, shi ya iya, shi ya sani, shi ke da abin, shi ke bayarwa, shi ya san mai kyau, shi ya san mara kyau. To idan muka yi haka, to a nan ne za mu ga gwanintar Allah.
A nan ne za mu ga ƙarfin Allah, a nan ne za mu ga tausan Allah, a nan ne za mu ga wato ƙwarewa ta Allah akan gudanar da abubuwa. Amma shi ɗan adam ba haka yake so ba. Ɗan adam abin da yake so, idan zai tafi Legas akan wata harka ko akan wata mu'amala, to a soma sa masa bidiyo ƙasar na hanyar, ya ga hanyar wace bishiya ce daga nan ina ne wajen kwana ina ne, sannan kuma a sa masa ƙasar ɗin waɗanda zai mu'amala da su a can. Mu'amalan nan ga wani, ga abin da zai ce da kai, ga abin da zai ce da kai. Wannan shi ne abin da ɗan adam yake so. Ba wai wannan ne ke babu ba, kuma ba wai wannan ne ba za ka iya sani ba, amma babu birgewa tsakaninka da Allah wajen cewa sai ka yi wannan kwalailetar. To ina kuma jagorancin da zai maka? Ina jagorancin da zai maka? Sannan mu fahimci Allah. Allah babu irinsa. Shi abin da yasa yake son ka dogara da shi, ka sakan masa harka taka ya jibintan maka ita, saboda babu mai hannu akan Allah. Na fata mu lura, babu mai hannu akan Allah, kuma babu wata ƙa'ida wacce take kan Allah, babu wata dikiri, wata doka wacce take kan Allah. Sannan Allah abin da ya ga dama yake. Idan misalin Allah yake zai yi kaza, ya ce ba ma za mu yi ba, kaza za mu yi, wa zai tambaye shi? To haka ka fahimci Allah a haka. Misali, abinda mutane ke ta zanzana a yau, idan mu'amala ta haɗa su da ko malamai ko malaman tsibbo ko yan ko bokaye, shine abinci ko masu yanzu a san mai ake ciki. Kamar yadda na faɗa kwanaki cewa gaibi a wajen Allah ba wani kayan gabas ba ne. To ai yanzu misali, in ka tashi daga gidanka za ka tafi Legas, hanyar menene Allah bai sani ba? Idan ka je wanda za ka yi mu'amala da shi, waye Allah bai sani ba? Waye Allah bai san me zai yi ba? To kuma kai tsakaninka da Allah ya sanar da kai wannan ba komai ba ne, amma ba birgewa. A nan abin da ya sa nake tusa wannan maganar, saboda idan ma za ka yi, ka ci gaba da yi. In Allah sa za ka yi wa Allah kyakkyawar fahimta, kai masa kyakkyawar fahimta. Kafin in tumfaye maganar, ina sanar da mu cewa babu wani wanda yake da program irin Allah. Yanzu idan aka samu architect wanda yake gogaggen mai ilimin harkar gini, zai zo ya yi bene hawa 10 babu plan, babu design, babu zane? Sai ya ware komai, harsashe rodi inci kaza, dutse mai ƙarfin kaza, mai nauyin kaza, siminti kaza, yashi kaza, ruwa kaza, ya tsotse lokaci kaza, kana a ɗora masa kaza. To magini ne zai wannan, Allah ba zai wannan ba? Kaga wannan tafin naka, duk rayuwarka ce a ciki. Rayuwarka ce, design ne, planning ne na rayuwarka aka sa maka. Kafar kama haka. To banda wannan, akwai abubuwa waɗanda Allah yake badawa na ishara. Kamar misali, in zai yi ruwa, ya har hada hadari, iska ya taso, a soma tsawa. Wannan kaga duk wasu abubuwa ne na alamomin motsin da yake yi. To hatta misalin yadda aka yi ka, motsinka, kyaftawarka, duk Planning ne, ilimi ne wanda yake nuna mai yin abu kaza to yakan kasance mai yin kaza. Alamomi suna nan da yawa saboda Allah ya nuna wa ɗan adam cewa ya fi kowa program da tsari. Ga tarmami an sa maka su dinga yi maka ilimi ne tarmamin nan. To amma abin da Allah ya fi so ba cewa kada a yi amfani da wannan ba, ba cewa wani ilimi wanda za a iya ganowa a kan kaza kada a yi amfani da shi ba. A'a, duk gaibi, kamar yadda na faɗa kwanaki, duk gaibi Allah zai iya sanar da ɗan adam shi muddin yana da alaƙa da ci gaban rayuwar ɗan adam ta duniya. Amma idan ba ya da alaƙa da ci gaban rayuwar ɗan adam ta duniya, to Allah kuma zai sanar da ɗan adam ba. Ɗan adam ya nemi sanin wannan to fa bai da muhimmanci. Saboda me? Kamar yadda na ba da misali ran nan cewa ka nemi sanin yaushe aka yi duniya, me amfaninka a ciki? Ka nemi sanin ran da za a yi tashin kiyama, me amfaninka a ciki? Amma misalin ka san program ɗinka, ka yi bincike kan abubuwa, wannan ilimi ne tunda already akwai abin za ka iya yi. To amma ka san cewa Allah zai iya nuna maka wani abu a fannin iliminka kuma ya canja ga yadda ilimin sa yake. Ya nuna maka ilimin naka in kaza ya haɗu da kaza to tabbas kaza zai kasance. Ga su sun haɗin, amma Ubangiji ba zai abun ba. To wa aka bari a ciki? Kai aka bari a ciki. Tunda ka dogara da wannan, ka bar mai wannan. Matsala ita ce mutum in dai dogaransa da Allah, ya dasa da Allah ba na da gaske ba ne, to ire-iren waɗannan sakace-sakacen to suka iya kai imanin su baro. Allah fa'alun ne limayu, duk abin da ya ga dama zai. Babu wata ƙa'ida a kan Allah, babu wata doka a kan Allah, ba wani mutumin da zai ziga Allah ko ya ba Allah shawara, shi kaɗai ke harkarsa. To saboda haka abin da ke tsira, abin da ke dabara, ka yadda da Allah yadda ta sosai, kuma duk abin da ya zartar a kanka ka yadda da cewa haka ya fi alheri a tare da kai. Saboda haka duk abin da kake so ka dage neman sa a wajen Allah, abin da ba ka so ka dage neman tsarin sa wajen Allah. Amin amin. عن جابر رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم. Yanzu kwanaki na yi mana bayanin cewa akwai wata na'ura da aka yi. Shi in aka ce ilimi, kada ka ce wai sai wani ke da shi. Ilimi, sanin abin da baka sani ba shine ilimi, kuma wanda yake da abin shine mai ilimi. Kuma a tsarin yadda Allah ya yi duniya saboda adalcinsa, duk abin da yake kayan rayuwa ne a duniya ba a ware wani aka ce sai shi ba. Ina fata mu lura. Duk abin da yake kayan rayuwa ne na duniya ba a ware wani aka ce sai shi ba. Ala sabilin misali, a ce sai musulmi ne ke da ilimi. In Allah ya haka kaga babu adalci. Ilimi an ba musulmi, an ba kafiri. Arziki an ba musulmi, an ba kafiri. Haihuwa an ba musulmi, an ba kafiri. Lafiya an ba musulmi, an ba kafiri. Rashin lafiya an ba musulmi, an ba kafiri. Farin ciki an ba musulmi, an ba kafiri. Bakin ciki an ba musulmi, an ba kafiri. Duk abin da yake kayan rayuwa ne ta duniyan nan, to Allah ya yi adalci, ya daidaita bayansa wajen baiwar. Saboda haka duk abin da, amma abin da yake na lahira, to wannan shi ake cewa ilimin addini. To wannan sai ko masu addini, sai an koma ɓangaren addini. Addini ba kayan rayuwar duniya ba ne, a'a, kayan rayuwar lahira ne. Yau la yanfa'u malun wala banun.
Illa man ata Allah bi qalbin salim. Ranar lahira babu wani abin da yake da amfani sai bauta wa Allah. Wanda ya bauta wa Allah kamar yadda Allah ya faɗa kuma a nan duniya, to shi yake da riba a lahira. Amma harkar kayan rayuwar duniya, to kacaniya ce za a yi ta a nan duniya, a gama ta a nan duniya. In an koma lahira, sunan lahira yau dini, yau dini sunan lahira kenan. Wannan na'urar da aka yi saboda gaskata, wato tabbatar da abin da nake faɗa, na'ura ce za a haɗa maka wasu wayoyi, ka tattaɓa wasu gurare, wannan zanen na hannunka ka tattaɓa, in ka taɓa ka ɗauke, ita na'urar za ta karanta wannan zanen. A sahun farko yanzu abin da su suka gano, duk cututtukan da ke jikinka za a ce da kai abu kaza naka yana da rashin lafiya, ita na'urar za ta faɗa abu kaza naka lafiya, abu kaza naka bai da lafiya, abu kaza naka bai da lafiya. Tabawa kawai za ka yi ka ɗora hannunka haka. To da za mu tafi Saudiyan nan, sai wata na'urar ta fito. Ita kuma na'urar ya tsanka wannan za ka ɗora, an yi wajen ɗora yatsa, in ka ɗora sai ka ɗauke. To in ka ji bayanan da za ta dinga yi maka, za ka yi mamaki. Wannan yana nuna cewa maganar gaibi ba kayan gabas ba ne kamar yadda nake ta faɗa. Imani shine kayan gabas. Ba ka da wani abin da zai canja Allah ga barin abin da yake so ya yi. Inda ka yi wa mutafiri zarra, kai musulmi, imanin ka da Allah bai ganta da Allah. Tambaya nake so in yi, sallar ka ta sa kake samun kuɗi? Yayin ka ce eh, sai a ce to kafirin da baya sallah dan me shi yake samun kuɗin? Wannan shine ba sallar ka ba ta da alaka da kuɗi. Sallar ka kayan lahira ce, azumin ka kayan lahira ne, sauraron Allah da annabi kayan lahira ne, kuɗi kayan duniya ne. Wanda yake raye a duniya, Allah ya shirya masa abin da yake so ya bashi, yana sallah ko baya sallah. A yau wanda ya fi kowa kuɗi a duniya ba ruwansa da wani addini. To sai ya zaka ce ya fi kowa kuɗi a duniya, kuma nema yayi ya samu, amma ba ruwansa da Allah, ba ruwansa da annabi, ba ruwansa da wani annabi, ba ruwansa da wani addini. To wannan ita ake cewa rahmaniya. Rahimiya tana nan, ita kuma rahimiya duk wanda bai da addini to shi kuma ya zama ɗan kallo. To zarrar da za ka yi wa kafiri, kai musulmi a nan gidan duniya, ka yadda da Allah, ka yadda da annabi, ka bi umarnin Allah, ka bi umarnin annabi, ka dogara da Allah kyakkyawan dogaro, to kayi wa kafiri zarra. A shiga fagen neman ilimi a yi ta gwamzawa, ya zama Dakta ka zama Dakta, ya zama Farfesa ka zama Farfesa. A shiga fili ya zama likita ya feɗa mutum ya haɗa shi ya tashi ta harkokinsa, kai ma ka feɗe ka haɗa ya tashi ta harkokinsa. Ya gina gida hawa 100, kai ma ka gina hawa 100. Ya yi ilimi ne, ilimi ne, ka nema ya nema, ka samu ya samu. To saboda haka inda kai masa zarra, idan lokacin asuba ya zaka je kai asuba, in lokacin azahar ya zaka je kai azahar, in lokacin la'asar ya zaka je kai la'asar, in lokacin magariba ya zaka je kai magariba, in lokacin isha'i ya zaka je kai. Ka san akwai halal cikin abinci, ka san akwai haram cikin abin sha, ka san akwai halal a cikin mata, ka san akwai haram a cikin mata, ka san akwai halak a cikin magana, ka san akwai haram a cikin magana, ka san akwai halak a cikin abin da zaka ji, ka san akwai haram a cikin abin da zaka ji, ka san akwai halak a gurin da zaka je, ka san akwai haram a gurin da zaka je. Amma Dakta ne shi, kai ma Dakta ne, Farfesa ne kai, shi ma Farfesa ne.
To saboda haka wannan shine magana da ta shafi istihara. Manzo Allah yana cewa la khaba man istashara wala nadimu man istakhara. Zaki ko za ku dan buɗe ka wai ko fanka?
Ai wannan da ba.
To saboda haka wato wannan shine maganar istihara. عن جابر رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: يود أهل العافية يوم القيامة حين يعطى أهل البلاء الثواب لو أن جلودهم كانت قربت في الدنيا بالمقاريض. An karɓo daga Sayyidi Jabiru, Allah ya ƙara masa yadda, ya ce maza Allah tsira da musu tabbata gare shi ya ce: yawaddu ahlul afiyati, waɗanda suka rayu nan duniya da cikakken lafiya, ƙosasshiyar lafiya, to za su yi buri ranar tashin kiyama, hina yu'ta ahlul bala'i thawaba, lokacin da za a baiwa waɗanda aka jarrabe su da rashin lafiya a nan duniya ladansu. Idan masu lafiya waɗanda suka rayu a nan duniya da lafiya suka ga tukulin ladan, suka ga girman ladan, sai su buri: lau anna juludahum kanat quribat, ina ma dai fatar jikinsu an kutsutsure ta saboda rashin lafiya. Fi duniya, a duniya, bil maqarid, da abin gutsutsura. A ce rashin lafiya ta zo ta rinka gutsutsura fatar su, tana cinyewa, tana cinyewa har su mutu a haka, saboda sun ga cewa ashe abin komai lada ne a wajen Allah. To wannan yana nuna mana cewa duk abin da ya samu mumini alkhairi ne, amma idan mumini ya koma wa Allah, ya yarda da Allah, ya dogara da Allah. عن حذيفة رضي الله عنه قال: كنا مع النبي صلى الله عليه وسلم فقال علينا ونحن ما بين 600 إلى 700، قال: إنكم لا تدرون لعل الله أن تبتلوا. قال: فابتلينا حتى جعل الرجل منا لا يصلي إلا سرا. An karɓo daga Sayyidi Huzaifa, Allah ya ƙara masa yadda, yake mun kasance tare da manzon Allah tsira da musu tabbata gare shi, sai ya ce da mu: ahsuli kam yalfizul Islama, ku yi min lissafi mutum nawa ne yanzu muke da su musulmai. Fa kullu, sai muka ce da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama: ya Rasulullah, ya manzon Allah, atakhafu alaina, har yanzu kana jin tsoron wani abu ya same mu? Wa nahnu ma baina 600 ila 700, muna kusan 600 zuwa 700. Kala, sai manzo Allah yake: innakum aiku la tadruna, ba ku salla allakum, ko cewa ku ba, an tubtalu, a jarrabe ku, wato a cikin wannan yanayin da kuke ciki. Kala, mai ba da hikaya sai ce: fabtulina, sai aka jarrabe mu, hatta ja'ala ar-rajulu minna, har mutum daga cikin mu ya kasance la yusalli, baya iya sallah illa sirran, sai a asirce. An Anas radiyallahu anhu. To wannan hadisi maza Allah yana nuna mana cewa kada mutum ya dogara da wani ƙarfi da yake da shi a duniya, kada ya dogara da wata jama'a da yake da ita a duniya, domin idan Allah yana so ya canja komai, to zai iya canja komai a kowane lokaci. Ga mai Allah ke so, so ake kome wani hali kake, ka zamanto dogaranka da Allah ne, yaddarka da Allah ne, amincewarka da Allah ne, domin me? Shine mai tafiyar da komai, shine mai tsayi da komai, shine qayyumus samawati wal ard, sammai bakwai da ƙasai bakwai da su ne, shine gatan su wajen tsayawar su. A lokacin da aka yi yaƙin Hunain, Allah Tabaraka wa ta'ala a wannan gwadaban yake cewa: wa yawma Hunainin id a'jabatkum kathratukum falam tughni ankum shay'a Wa daqat bikum al-ardh bima rahabat thumma wallaytum mudbirin. Yace ka tuna yawm Hunain, ranar Hunain, lokacin da aka yi yaƙin Hunain, kuka rinka alfahari kuna cewa lan nughlaba min qilla, ba za a tsaki rinjayen mu dan karanci ba, yawan mu ya kai yadda duk inda muka dirkaka to sai mun gama da gurin. To amma ina da aka je aka yi maku fata-fata, wa za ka bikum al-ardha bima rahabat, duk da yalwar ƙasar nan sai maku kankan, sai maku kankanta, summa wallaytum mudbirin, kuna ji kuna gani kuka girka a guje kuka bar annabi. To kaga wannan babu abin da ya ja wannan sai wato ji da kai da kuma rashin dogara da Allah da kuma rashin wato amincewa da ainihin wato Allah shine mai tafiyar da komai, ba yawan mutum ba, ba kuma ƙarfin mutum ba. Eh, in ka samu ƙarfin ka gode wa Allah, ƙarfin Allah ne ya baka aro. Idan ka samu jama'a ka gode wa Allah, jama'a ta Allah ce ya baka aro. Duk abin da kake da shi ka san na Allah ne ya baka, to ka rinka gode wa Allah akan wannan, to sai ci gaba da tafiyar maka da wannan. Amma idan ka ce kai kai ne, sai ce to an samu Allah ne, kai kai ne ko, to shi kenan in aka yi rashin sa'a sai wargaza abubuwa. Allah ya kyauta.
Amin.
An Jabirin, an karɓo Anas, to an karɓo daga Sayyidi Anas, Allah ya kara masa yadda, ya ce maza Allah tsira da musu, ya karɓo daga maza Allah tsira da musu tabbata gare shi ya ce inna Allah la yazlimu mu'minan hasanatan, Allah baya zaluntar mumini in dai yayi abin kirki. Hasana ko da ƙwaya ɗaya ce kai, to Allah ba zai zalunce ka ba a lahira. Allah Tabaraka wa ta'ala ce man ja'a bil hasanati falahu ashru amsalha, wanda ya zo da abu mai kyau ko da ƙwaya ɗaya ne, ba wai maganar mu zalunce shi ba, a'a za mu ninka masa abu wannan abin sau 10. Falahu ashru amsalha, amma da sharaɗin abin ka cika sharaɗin yin abin, ma'ana ka zama musulmi, kuma abin ka yi shi dan Allah, ba ka yi abin dan riya ba, kuma abin ka yi shi yadda aka ce da kai ka yi, to shi kenan kai haka shi kenan. Eh, yotsa da hafin duniya, a nan duniya abin da duk kai mai kyau za a baka la'adarsa a nan duniya. Yawwa, za a baka la'adarsa a nan duniya. Wai za da hafin akhirati, kuma a lahira a baka uwar kuɗin. Yawwa, ko kuma ka ce za a baka tsomin taɓa a nan duniya, a lahira a baka ragowa kuɗin ko uwar kuɗin. A nan abin da almaza Allah sallallahu alaihi yake son nuna mana shine duk wani abin da Allah ya ce ka yi masa daga cikin abin da ake cewa da shi hasana, abu ne mai kyau, to wannan abun babu wanda ba ya da alaƙa da rayuwarka ta duniya. A cikin waɗannan ababen da Allah ya ce kai, babu abin da ba ya da amfani a wajenka. A cikin waɗannan ababen da Allah ya ce kai, babu abin da ke amfanar Allah. Idan ka bari Allah ba zai cutu ba. To saboda kaga ashe abin duka kai ya ce ka yi don ka amfana, a'a bai ce ka yi don ya amfana ba. Kuma amfanin da zai yi maka kai musulmi falan biyu ne: ya amfane ka a nan duniya, ka je lahira ya amfane ka. Ala sabilin misali, da za ka samu mutumin da baya tsarki in yayi bawali ko yayi bayan gida, ka samu wanda duk lokacin da yayi bawali ko bayan gida yake yin tsarki, ai lafiyarsu ba za ta zama ɗaya ba. Mutumin da yake azumi a shekara da wanda baya azumi a shekara, lafiyarsu ba za ta zama ɗaya ba. Ka samu mutumin da a nan duniya baya ƙarya, gaskiya yake faɗa, da wanda shi in ƙarya ta zo ya kwaɓa, in kuma ya ga dama ya gaskiya, mutuncinsu ba zai zo ɗaya ba. To haka In ka bi za ka samu duk abin da aka faɗa da amfaninsa na duniya a tare da kai da kuma amfaninsa na lahira. Amma a nan da kafiri zai yi abin, amfanin duniya kawai zai samu, saboda shi ba mumini ba ne. Misali, da za a samu kafirin da yake shi ba zai yi maka ƙarya ba, zai yi mutunci a duniya, zai yi daraja a duniya, amma kuma da ya je lahira ya je garin da ba nasu ba, ba abin da zai samu. Amma kai idan kai wannan, ka samu a nan, ka samu a can. Na'am. Wa amma kafir, ya ce kafiri fa yut'amu bi hasanati ma amila biha lillahi fid dunya, za a bashi sakamakon abin da yayi a nan duniya. Hatta idza afda ila al-akhirati, har lokacin da ya je lahira, lam yakul lahu hasanatun yujza biha, babu wani aiki mai kyau da zai je da shi lahira. Saboda me? Allah Tabaraka wa ta'ala abin da yake cewa: wa qadimna ila ma amilu min amalin faj'alnahu haba'an mansura. Kafirai abin da suka yi a nan duniya, to shikenan, a nan za a haɗu, a nan za a rabu. Ɓangaren lada mayar da shi muke ƙura a bar watsarwa. To saboda haka abin da ake so da mumini, wato mumini ya zamanto mai wato ainihin ƙoƙarin bauta wa Allah, saboda shi ma'abucin riba biyu ne. Kuma ya kamata mai la'akari da wani abu, shi ita rayuwa ta duniya, musulmi da kafiri, kowa babu wanda bai da kirki. Ina fata mu lura, akwai kafiri mai kirki, akwai musulmi mai kirki, akwai kafiri mara kirki, akwai musulmi mara kirki. Hatta dai waɗannan la'anannun waɗanda suka fi kowa lalacewa a cikin bayan Allah, Yahudawa. Allah Tabaraka wa ta'ala me yake cewa? Wa minhum man in ta'amanhu bi dinarin yuwaddihi ilayka, wa minhum man in ta'amanhu bi qintarin la yuwaddihi ilayka illa ma dumta alayhi qa'ima. Kaga wannan Allah yana adalci ne akan cewa Yahudawa ma akwai mutanen kirki, akwai wanda dinaran nan ƙwaya ɗaya in ka ce wani aje mai shi, in ka zo kana nema zai ce wani ga dinaran ka, ba zai taba ba, saboda amana ce, yana da kirki, yana da rabo na kirki a tare da shi. Akwai minhum man inda anta amanu bi qintarin, wanda da za ka kawo miliyoyin nairori ka ce wani ne kai abokina ne, yanzu ga shi tafiya ta kama ne, wannan miliyan 1000 ba inda zan aje sai wajen ka zan aje ta, gata ka aje man ita, lokaci kaza zan dawo. Kana dawowa an kai masa magana sai ce wa ni ka ba kuɗi? Haba wani, me yasa ke min haka ne? Ni ka ba kuɗi? Kai wani, ka ji tsoron Allah, miliyoyi na kana abokina, kaga dan Allah wani, idan wasa kake ka daina irin wannan wasan. Shikenan ya shiritar da magana. To idan a cikin Yahudawa da wannan, a cikin musulmin babu? Tun da dai kirki da rashin kirki kayan rayuwa ne, to shi ma Allah ya daidaita shi tsakanin bayinsa. Saboda haka kai musulmi, inda kai wa kafiri zarra guri ɗaya ne, yadda da Allah da Annabi Muhammadu. Shi ke nan, ba inda ka wuce kafiri. Da zaran ba ka da wannan, to ba ka da komai. Al'ahadu alladhi bainana wa bainahum as-salah. Kenan. A nan wato ƴan gwaru-gwaru abin da ake so a fahimta a nan, da za a samu kafirin da zai rinka ciyar da mutane abinci, kaga abu ne mai kyau. Ko kuma a samu kafirin da yake me yake sada zumunta.
Akwai lokacin da na shiga biyu ke, akwai wata mai koya mana turanci, mishauci, amma wannan mishautin da uwarta da kakarta duk inda za ta tafi ita ke ɗauke da su, kullum cikin hidimarsu take, amma mishauci. Kaga wannan tana da sada zumunta, tana da biyayya ga iyayenta. To haka za ka samu da hali mai kyau, za ka samu kafiri mai hali mai kyau. To amma ya za a yi? A nan ne Allah zai duba ya ga wani abin da take so sai a yi mata ƙari akan abin da ya shirya mata. Yawwa, ƙari akan abin da ya shirya mata. Tun da dai ga abin da ya shirya mata kaza da kaza, to ita kuma ta zo ta yi kaza, sai ce to ku mata kaza. Ubangiji ya ce ai so so nake mu haɗu mu rabu. In aka je lahira kan mata ne ta neme ni, ta yi abin da nake so amma ku saka mata da shi a nan. In aka je lahira kuma shi ke ta shiga cikin danginta. الفصل الرابع في القضاء والقدر. Fasali na huɗu zai yi bayani a cikin qada'u da qadar. Alqada'u abin da Allah ya riga ya shirya. Qadar wato shine abin da Allah ya gwargwaje shi, ya nufi zai kasance. To wa'annan ababe guda biyu, imani da su yana daga cikin cikar imani. عن عبد الله رضي الله عنه قال: الشقي من شقي في بطن أمه، والسعيد من وعظ بغيره. فسمعه رجل فأتى حذيفة فأخبره بذلك وقال: كيف يشقى رجل بغير عمل؟ فقال له حذيفة: أتعجب من ذلك؟ فإني سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: إذا مر بالنطفة 42 ليلة بعث الله إليها ملكا فصورها وخلق سمعها وبصرها وجلدها ولحمها وعظامها، ثم قال: يا رب، أذكر أم أنثى؟ فيقضي ربك ما شاء ويكتب الملك. ثم يقول: يا رب، أجله؟ فيقول ربك ما شاء ويكتب الملك. ثم يقول: يا رب، رزقه؟ فيقضي ربك ما شاء ويكتب الملك. ثم يخرج الملك بالصحيفة في يده فلا يزيد على ما أمر ولا ينقص. رواه مسلم. An karɓo daga Sayyidi Abdullahi, Allah ya ƙara masa yadda, ya ce ashaqiyu, wato shaqi, ashaqa'u, wato kamar yadda Bahaushe yake faɗarta shaki, Bahaushe ai shaki yake jiya ko? To shaki tun daga cikin uwarsa yake zama shaki. To amma a nan abin da ake nufi da shaki, mutumin da yake ɗan wuta. Yawwa, ba wai shaki marar kuɗi ba, a'a, ba mara kuɗi ne shaki ba, a'a, ɗan wuta wanda zai mutu Allah ya kurmusa shi wuta shine shaki. To wannan a cikin cikin mahaifiyarsa Allah ke wannan. Wannan shine abin da kulasar bayanin wannan nukta za ta zo ta bayyana mana insha Allah. An karɓo daga Sayyidi Abdullahi, Allah ƙara masa yadda, yake: ashaqiyu man shaqiya fi batni ummihi, marar arziki wanda ya samu rashin arziki tun daga cikin cikin babarsa. Wasa'idu, mai arziki, man wu'iza bi ghairihi, shine wanda aka wa'azantar da shi da waninsa. To kaga a nan alamar cewa mutum zai samu sa'ada a lahira, to ya wa'azantu da waninsa. Amma wanda ba zai wa'azantu da waninsa ba, wanda zai ce inna wajanna abana ala ummati ko wa inna ala atharihim, To kaga wannan wanda ya zamanto shi abin da iyayensu suke yi yana da kyau bai da kyau shine a gabansa, to wannan ba sa'idi ba ne. A'a, as-sa'idu man wa'iza bi ghairihi, wanda wani yayi wani abu mara kyau kace kai haka abin nan ke baya da kyau, to wallahi ba zan yi ba. To wannan alama ce ta sa'ada. A'a, ku kafirai iyayenku sun ja da annabawan Allah, an halaka saboda wannan jan da annabawan Allah da aka yi, kuma sai annabi ya zo maku kuka ce a'a, mu ba wata magana, abin da iyayenmu suke kawai shi za mu, ba wani wanda zai ce da mu wani abu, mu Lata da Uzza da Manata kawai, kakkace da mu komai. Yanzu ko da iyayen nan naku mahaukata ne, ko da iyayen naku ba san komai ba, haka za ku bi abin da a'a kaga malam mu kawai iyayenmu abin da iyayenmu suke. To wannan alama ce ta shakawa. Saboda haka a tsari na musulunci, musulunci baya son kunnen musulmi ya zama a toshe gabarin saurarar alkhairi. Ba a son idan musulmi ya zama a daɗe gabarin ganin alkhairi. Ba a son kwalwar musulmi ta zama a wato a kulle gabarin tunanin alkhairi. Alkhairi yana zowa, Allah ne mai zowa da shi, bai gama zowa ba. A duk lokacin da ya zo ya kamata a gane alkhairi ne. Yanzu misali, harka ta fitilan nan da ake da ita, ai kaga a da babu ita. To idan misalin aka ce in kai wani abin da annabi bai yi ba, shikenan kai ka zama dan bid'a dan wuta. To in ka ja lantarki kasa a masallaci ko a gidanka, shi ma bid'a ne? Kaga ba bid'a ba ne. Ta ina ya zama ba bid'a ba ne? Fitilan nan alkhairi ce, kuma alkhairi Allah ne ke zowa da shi, bai zo da shi ba a da, a yanzu ya zo da shi. Saboda haka tun da dai addini ya ce shi ya yadda musulmi ya aiki da alkhairi, sai ka ɗauka ka aiki da shi. Ruwan famfo ka ja ka haɗa, waya ka ja ka haɗa, GSM ɗin nan da babu ita a da su samu ka saya. A'a, ba za ka ce ba ai wa'annan duk kayan bid'a ne, kayan halaka ne. Rashin fahimtar haka ta sa wasu mutane a da suka shiga cikin kunci, suka takura wa kansu, suka takura wa iyalansu, ba tare da sun samu wata lada ba. Allah na tuba, Allah mutubi, innamal a'malu binniyati. Eh, tunda su ba su fahimta ne ba, to la'alla Allah ya ga rashin fahimtar su da kuma kyakkyawan niyyar su ya ba su lada a haka. Ai ka san lokacin da ruwan famfo ya zo a ƙasar nan, idan aka ja ma famfo aka kai ma gidanka, abokananka aka haɗu sai a rinka sallallami, inna lillahi wa ɗaya ɗayan sai so masallallami, inna lillahi wa inna wa da lafiya ce, wallahi wata musiba ta samu wani, me ya same shi? Ce an ja masa famfo, kayan bature, an kai masa famfo, an kai masa famfo a gidansa. To Allah ya samu cika da imani, Allah ya tsare mu. Taron sai tashi daga nan, sai kowa ya tafi da bakin ciki. Allah ya cika mana da imani. Ƙarshen duniya mutum ya nasara ya zo maka da famfo ka sa a gidanka, ko kuma lantarki. In aka sa mutum lantarki aka so masallan lami, an sa masa kayan nan na bature lantarki. To Allah da ya tsare mu, Allah ya kiyaye mu da imanin mu. Shi ya yarda shi kenan wannan fitila ta zata a ci balbal ita ce sunna. To wannan rashin fahimtar addini ne, rashin fahimtar Allah ne. Ko kuma misali mutum ya ga cewa yana sallolin nan guda biyar, yana azumi, yana zakka, yana zuwa haji, yana zuwa umra, yana biyayya ga iyayensa, duk abin da yake na alkhairi wanda Allah ya ce a yi yana yi, duk abin da Allah ya ce a bari na sharri yana bari, ya ga yana da dama da zai yi overtime da lazimin safe da na yamma da wazifa da zikirin juma'a, kawai in ya kama yana wannan sai ya ce ai dan bid'a ne ko mushriki ne. Ta ina? Ai in ka ce mai yin ɗariƙar Tijjaniya mushriki ne ko ɗan bid'a ne, to wanda ya sa wutar lantarki ko famfo shi ma mushriki ne. Duk ɗaya Ne. Me yasa duk ɗaya? Ai ubangijin da ya zo da ruwan rijiya shi ne ya zo da ruwan famfo. Ubangijin da ya zo ya sa wuta a cikin duwatsu da bishiyoyi shi ne ya zo ya kawo wutan lantarki. Hakanan ubangijin da ya kawo karatun Alkur'ani, ya kawo ambatan Allah safe da yamma, to shi ne ya kawo ɗariƙa. Ka ga mun bambancin su. Wancan dai Allah ce wallahu khalaqakum wa ma ta'malun, da ku da abin da kuke aikata da Allah ya halicce ku. Ka ce a nan shikenan ka fitar da Allah a cikin kawo lantarki sai bature, ka fitar da Allah a cikin yin famfo sai dai bature. Wallahu khalaqakum wa ma ta'malun, da bature da abin da bature yayi da Allah ne yayi su. Mai ilimi da abin da mai ilimi yayi da Allah ne yayi. To saboda haka a mutumin da yake zai rinka istighfari 100 da safe, la ilaha illa salatu da annabi 100 da safe, la ilaha illallah 100 da yamma, da yamma ma yayi, da safe yayi, da yamma yayi, wazifa ya karanta fatiha ɗaya, a istighfari 30, salatul fatiha 50, la ilaha illallah 100, salatu da annabi 12. To wannan baka da fuskar da zaka ce da shi wannan abin shi ya fitar da shi daga musulunci, baka da fuska. Amma na yadda ka ce kai ba za ka iya yi ba, ba za ka iya yi ba. Domin me? Domin misali idan ka ɗauki astaghfirullah astaghfirullah, jefar da ita waje, za ta jehu? In aka baka astaghfirullah astaghfirullah, kai a matsayinka na mai kira zuwa ga Allah, aka ce jefa ta ga juji ga kwandon zinariya, a ina za ka jefa ta? Juji za ka jefa astaghfirullah astaghfirullah? In aka ce la ilaha illallah la ilaha illallah, ga kwandon zinariya ga juji, jefa ta wani guri, a ina za ka jefa ta? Kwandon zinariya za ka jefa ta. Haka nan salati ga manzon Allah. To me illa a cikin Tijjaniya? Cewa an danganta ta ga Shehu Tijjani? Gashe dan mazhabar Imamu na Maliki shi ma dan bid'a ne, mushriki ne, tunda an danganta abin da yake ga Imamu na Maliki. Ko annabi ba maliki ne? Annabi sayyidi Ibrahim, sayyidi Abubakar ba maliki ne? Sayyidi Usman ya san malikanci? Sayyidi Umar ya san malikanci ko shafi'anci ko innan mazhabobin? Duk ba san su ba. To wannan ana magana ne akan cewa Allah shine mai zowa da alkhairi. A duk lokacin da alkhairi ya zo, mumini ya zamanto idan sa buɗe, ya karɓa ya amfani da shi iya lokacinsa ya wuce. Idan wani lokacin kuma Allah ya kawo musu wani alkhairin. Alkhairi alkhairi ne, alkhairi baya gushewa, alkhairi ne wato har abada. Sharri ko baya gushewa, sharri ne har abada. Yanzu misali, ai jama'a, duk mutumin da yake da imani a tare da shi, wallahi zai so ya yawaita ambatan Allah. Yanzu a da a Saudiya muna da wata takarda ta wurdin sabahi da wurdin masa'i. Wanda ya san Saudiya shekara 25 da suka wuce ya san duk masallatan Saudiya ba wani takarda ta wurdin sabahi wal masa'i. Ko akwai ta? To duk masallacin da ka shiga tana nan, hatta ma yanzu nan ƙasar tana ta soma bazuwa. Menene ba ɗariƙa ba ce? Ɗariƙa ce a fakaice. Saboda me? Saboda abin da lokacin muka yi ta gaya musu shine ɗan adam ba za ka ce da shi ka hana shi wani abu ka karɓo wani abu ba. Shirme za ka yi. Mutane sun karɓi ɗariƙa, kai ka ce su bar ɗariƙa su zauna su dindin. Wannan bai daidai da sha'anin abin nan ba. Saboda Allah tabaraka ta'ala abin da yake cewa ma nan saka min ayatin aw nunsiha na'ti bi khairin minha aw mithliha. To da za a zo mana da wani abu ya zama to sabanin abin da muke a kai, to da sai mu ce sai mu kama mu batta mu. Amma abin da aka zo da shi dai gidansu ɗaya da namu, istighfari ne daga annabi yake, wa'annan auradu sama'i wal masa'i su ma daga annabi suke. Yawwa, saboda haka ba abin da zai samu ba ɗari kan mutum Tijjaniya. Amma kuma da yake ambatan Allah abu ne mai kyau, to kaga an biyo mu. Kuma wani ne ya kafa wannan, domin abin da zai tabbatar maka da cewa wani ne ya kafa wannan, ya rubuta a ƙasan cewa muna roƙon kai mana addu'a.
Kai da za ka yi amfani da wannan takarda ka yi min addu'a, kaga ashe ba sako ba ne daga annabi, wani ijtihadi ne daga wani bawan Allah, ko ya zama ya ga annabi, ko kuma a abin nan da ya tattara ya san duk wanda yake na annabi ba zai ki shi ba. To saboda haka mu ba mu da suka akan wurdin sabahi wal masa'i. Duk wanda ya ga zai yana da kyau ya kai. Dama kalmu muna yin wa'annan wurdin sabahi wal masa'i din. Waye baya ayatul kursi in yayi sallah? Waye baya Allahumma inni ala zikrika wa shukrika? Waye baya falaki da nasi? Duk wa'annan ababen dama already muna yi. Amma waɗanda aka raba su ko ake ganin cewa ka rinka yin wani abu ba salloli guda biyar ba shirme ne, to su ne yanzu ya kamata ake nuna musu a'a, ai mutanen nan ai suna, ai abin nan suna da hujja, saboda haka ga wannan ma a riƙe madadin wancan. Wannan shi ne. To saboda haka abu mai kyau mai kyau ne, abu mara kyau mara kyau ne. Kowaye zai zo da abu mai kyau sunansa mai kyau, kowaye zai zo da abu mara kyau sunansa mara kyau. Yawwa, wannan ita ce magana. Amin, amin. Ce wanne? Wasa'idi mai arziki man wa'iza bi gairihi, wanda aka yi masa wa'azi da waninsa, ya ga wani ya aikata abu mara kyau ya cutu, to ya kauce masa. Fa sami'ahu rajulun, sai wani mutum ya ji shi. Fa'ata sai fa'atahu zai fata, sai zai fata ya zo, fa akhbarahu, ya gaya masa bizalika da wannan. Wa qala, ya ce kaifa yashqa rajulun bi ghairi amalin, ya za a ce mutum ya zama matsiyaci bai aiki bai abu ba. Fa qala lahu Huzaifa, sai Huzaifa ya ce ata ajab min zalika, kana mamakin wannan? Fa inni sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, na ji manzo Allah tsira da amin tabbata gare shi ya kuli yana cewa idza marra bin nutfati sintanu arba'una laylatan, idan maniyin da za a halicci mutum ya kai kwana 42, ba asallahu ilaiha malakan, sai Allah ya aiko wannan maniyin da za a halicci mutum da ita, wannan maniyin fasawwarha, sai Allah ya fitar da wannan mala'ikan, sai ya fitar mata da kama. Wallazi yusawwirukum fil arham kayfa yasha. Allah shi ne wanda yake fitar da hotonku a mahaifa yadda yake so. Saboda haka wato mutane abun mamaki da wanda ya kamata mu yi mamakinsa ba ma mamakinsa, sai abin da yake ba na mamaki ba shi muke mamaki. Ah, to yanzu misali, ai kaga mutane idan suka ga Hassan da Husaini ko ƴan tagwaye sai su rinka mamaki. Allah da hikima yake, wallahi kamar su ɗaya, tafiyan ma iri ɗaya, maganar iri ɗaya, ya ba da iya bambanci tsakaninsu. Wai ka ji wannan ne abun ban mamaki. Amma ga mutane mutum biliyan nawa za ka haɗa fuskar su daban-daban ce, wannan bai fi burgewa ba? Ba nan ne abun gwaninta yake ba? Ka gani? Amma mu wannan duk abin da Allah ya baya burge mu, ba ma bai mana gwaninta ba. A'a, sai Hassan da Husaini. Kai, Allah da mamaki, wallahi idan hancin ma kala ɗaya, idan jujjuyawar idan iri ɗaya ce. To wannan kaga wato ba abun mamaki ba ne. Amma yadda Allah ya mutane ga nan birjik, amma kowa fuskarsa ɗaya, fuskarsa daban. Yanzu ka san wani abun mamakin da yake faruwa a duniya? Larabawa ba sa iya gane mu. Yadda ka san muna kallon 'yan China kala ɗaya, wallahi haka Laraba suke kallon mu. Haka suke kallon mu yadda muke kallon 'yan China. Ka san dai 'yan China in ka gan sai ka ce za ka yi karɓa wannan da wannan. To haka suke kallon mu. To mu kuma haka muke kallon su. In dai balarabe ne, in ka aka tara maka balarabe 1000, to in dai ba kana hulɗa da su ba, da wahala ka gane wannan shine wannan, wannan shine wannan. To wannan ita ce hikima ta Allah. To su kuma yanzu 'yan China ba za ka san abun ban mamaki ba, kowa ya san kansa, an san shi. Ko murya aka ji ta mutum an sani wane ne. Finga ɗin nan kaga ta kowa daban take. Babbar hikimar Allah, finga wannan taka abin yatsa ɗin nan kowa nasa daban yake, kuma har yanzu ba a samu wanda aka maimaita ba. Har yanzu ba a samu wanda Allah a koda by mistake wani ya zo finga wanda zama ta yi daidai da ta wani ba a samu ba. Tun da aka samu halitta har yau ɗin nan kowa tasa daban ne. Saboda kaga wannan shi zai nuna maka ashe Allah tsarinsa Ba ƙaramin tsari ba ne, babu wanda yake da plan da shirya abubuwa irin Allah. Inda da ka Allah yake abubuwa, wannan ba za ta yi ba. Already ya riga ya gama shirin halitta, kana ya turo su. Babu wani mutumin da zai zo a duniya by mistake. Eh. Eh? Eh. A'a, ai Hassan da Husaini daban-daban suke. Hassan da Husaini akwai wata hikima da Allah ya yi fa, saboda Allah ya nuna wa mutane shi ba fa na wasa ba ne. Yawwa, ba fa na wasa ba ne Allah, kuma ba ya da tsara a cikin harkarsa. Allah da ya tashi halitta, duk mutumin da ka sani a duniya, abin da ya sa ce wannan Hassan na Husaini ba abin mamaki ba ne. Ai Hassan da Husaini, shi Hassan ya san kansa, Husaini ma ya san kansa, ko ba haka ba ne? Uwarsu ta san su, ko ba haka ba ne? Kai ma idan kuka shaku za ka gane kowane, amma dai mutane ne har haka ba za su yi ba. To akwai hikimar da Allah ya yi wacce tafi wannan. Duk mutumin da ka sani a duniya, to an yi 10 irinsa an baza a duniya, shi ne na 11. Ba za ka san wannan ba sai kana yawo a duniya, kana shiga jama'a, sai ka ga wani mutum, kai idan ka san wane ba dan ya mutu ba sai ka ce shi ne wannan. Da ɓatawa ne ya yi ka gan shi, riƙe shi za ka ce ‘yan sanda ku taimaka man, wallahi ɓata ya yi, kaza ne nawa, saboda komai daban. To idan ta ɗauro harshen ma baya ji naka, harshen a wata ƙabila za a yi shi wanan ne, ko kuma kai ɗin nan wallahi da za ka ga ire-irenka za ka yi mamaki. Amma haka za a killa a wata ƙasar, wata duniyar, duk mutumin da ka sani Allah ya yi kwafi 10 irin ya watsa a duniya, ko ka gansu ko ka gansu, ko ka san su ko ka san su, suna nan a watsa a duniya. Saboda Allah ya nuna mutane shi fa mai hikima ne, babu ko wanda zai iya tarkar ya kwatanta abin da zai yi. Yawwa, wane mutum?
Kama kalla aboki wani ya kama ɗan mare ni.
Bai kyauta ba zaki ne.
Ya ɗauka ni wallahi kamar mu ɗaya da mutum.
To jama'a, a nan za mu dakata insha Allah, sai kuma gobe dan Allah ya kai mu. Da fatan Allah Ubangiji ya amfana da mu da abubuwan da muka ji a cikin wannan karatu mai albarka. Kuma gidan rediyo na jihar Kano da yake ɗauke da wannan karatu, da duk waɗanda suka taimaka a wajen wannan karatu ya iso a wajen ku, Allah ya saka wa kowa da alkhairi. Kuma wannan ibada da muke ciki, Allah ya karɓa mana ita, Allah ya shirya mana ƴaƴanmu, Allah ya kintsa mana su, Allah ya bai da su farki madaidaici. Ƙasanmu Najeriya, Allah ya zaunar da mu lafiya. Kano, Allah ya kara mana lafiya da zaman lafiya. Abubuwan da suke damu wannan ƙasa, Allah ya mana maganin su ta yadda yake so da abin da yake so. Allah Ubangiji ya karɓi ibadan mu da addu'an mu. Da wannan ne nake cewa wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.